Imla'i ta yi masa shiftarsa, ta ce ya aikata shi, sai ya aikata. Abin ta ce mishi ya bari, sai ya bari. Sawa'un wannan abin ta ce ya aikata Allah ya hana, ba ruwan shi. Abin ta ce ya bari, Allah ya ce a yi, duk wannan ba ita ce damuwarsa. Afa anta takunu alaihim wakila, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ne zaka zama hafizan, kai ne zaka zama mai gadin wannan mutum. Turidu an taruddahu ila al-iman, kana so ka dawo da shi zuwa ga imani, ba za ka iya dawo da shi zuwa ga imani ba sai Allah ya ga dama ya shirye shi. A shahidi shine wato Qur'ani kaga a nan yana zargin biye ma mene, biye wa son zuciya. Allah ka tsare. Wa qala ta'ala, Allah kuma ya ce har ila yau, fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ya ce fa in lam yastajibu laka, idan ba su amsa maka ba, fa'lam, to ka sani cewa annama yattabi'una ahwa'ahum, yadda wato dama kadai ne su kawai ai abin da suke yi, anna ma yattabi'una ahwa'ahum, anna alladhi yaf'alunahu, wato abin da suke aikatawa kawai shine bin son zuciya. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, babu wanda ya kai bata fiye da mutumin da yake bin son zuciyarsa ba tare da wata shari'a daga Allah ba. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, lalle Allah baya shiryatar da mutane waɗanda suke azzalumai ne, kafirai. Allah ka tsare mu daga zalunci da kafirci. Waɗannan ayoyi in muka lura sun biyo bayan faɗin Allah ne cewa walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaquluna rabbana laula arsalta ila rasulan fanattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin. Allah ya ce falamma ja'ahumul haqqu min indina, sai suka ce mene? Qalu laula utiya mithla ma utiya rasulullah. Sai Allah ya ce awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl qalu sihrani, wata qira'a kuma sahirani tadahara wa inna bi kullin, suka ce su bi kullin kafiri, sun kafirce ma dukkanin annabawa. Allah ne ba da labarin cewa kafiran Makka kafirai ne wanda suke baƙaƙen kafirai, ba su da wani shari'a. To tun ana Makka waɗannan ayoyi suke abin nan suka sauka. Suratul Qasas Makkiya ce. Kafiran Makka da suka samu labarin annabta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wa'azi, suka shiga cikin wannan ƙaryatawa da rudani. In suka gamu da Yahudawa, Yahudawa na zuwa Makka kasuwanci ko kuma su sun je Madina kasuwanci ko wani abu ya haɗa su, tun a lokacin sai Yahudawa suka fara ba su, wato suka ƙara an tayo musu shigohi cewa ku ce mushi kaza, ku ce kaza ma. Ko mun gane to da gaskiya abin shine suka ce musu walaula an tusibahum musibatu, Allah ya ce bima qaddamat aydihim, ba dan dai abin da zai faru na Allah zai jarabci kafiran nan da irin kafircin da suka yi ba. Fa yaquluna, zaka ji suna cewa rabbana, ya Allah, laula arsalta ilaina rasulan, me yasa ka jarabce mu? Ai da sai ka aiko mana da manzo, ka aiko mana da manzo mana muwa, fa nattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin, sai mu bi ayoyin Allah mu zama mu'minai. Falamma ja'ahumul haqq, wannan shine abin da suke faɗa tun farko su Yahudawa, kuma suka yaɗa shi a cikin mutane kowa ya ji. Falamma ja'ahumul haqq, yayin da gaskiya ta zo musu, Alqur'ani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai suka kafirce kamar da za mu zo mu ji a gaba, kuma suka zuga ƙananan kafirai waɗanda su kawai kafircin su yanzu su mamaki ne kawai kafircin su, ya za a yi a ce Allah ɗaya ne, aja alal alihata ilahan wahid. Su ba kafirci suke wanda suka shirya mushi yadda Yahudu suka shirya wa kafircin. Da haka su duk wanda ya gamsu kawai yana musulunta. Su ko Yahudawa babu ranar gamsuwa, sun riga sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minu. Da haka gaba ɗaya Yahudawa da suke cikin Madina wanda suka musulunta ba su fa ƙirga da yan yatsu ba, kaga su sun shirya wa kafirci shi suka riƙa. Amma su kafiran Makka lokaci bayan lokaci sun ta musulunta har gaba ɗaya musulunci ya game su. To sai waɗannan baƙaƙen kafirai jahilai Sai suka ji ziga abun kafirai wanda suka fi su baki, su ne Yahudawa, cewa laula utiya mithla ma utiya Musa. Ku ce a bashi ayoyi wani irin da aka ba Annabi Musa, inda gaske ne shi manzo ne. A gan shi shi ma da haske, a gan shi ya koye magana da Allah, ko a ga yana da wata sanda da irin da ya walƙad atina Musa tis'a ayat, a gan shi da ayoyi ire-iren na Annabi Musa mana, inda gaske ne annabin Allah ne. Shine sai Allah ya musu da martani sai ya ce awalam yakfuru bima utiya Musa? To yanzu kuma su ne za su kafa mutane hujja da cewa a ba da ayoyi irin na Annabi Musa? Ashe ba su ne suka kafircewa Annabi Musa ba? Wani irin wahala ne Musa bai sha a hannunsu ba? Suna jin haka suka ce a ai ba muna faɗan haka ne don wai mun yarda da shi ba. Sahirani tabahara, da Annabi Musa da shi Muhammadu duka bokaye ne, in ji Yahudawa kenan ba. Ko kuma sihirani tabahara, da attaurar da Qur'anin duka bokanci, bisa kowace kira. Shi ne kaga irin abin da wato suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay'in, ƙarya ne ma gabaki ɗaya, saboda kawai su dagwalgwala al'amarin addinin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai suka kafirce da hatta addinin da suke takama da shi na Yahudiya. Haka Yahudu suke cin bayan jama'a, suka ce ai sihirani tazahara wa inna bi kullin kafir, dukkan su ba mu yarda da su ba, dama can bokaye ne.
وقالوا إنا بكل.
Inna bi kullin kafir, ko sihirani tazahara wa qalu inna bi kullin kafir, dukkan su bokaye ne, kowanne kuma mun kafirce musu. Shine sai Allah yake ce musu qul fa'atu bi kitabin min indillahi huwa ahda minhuma attabi'u in kuntum sadiqin. Ka ce musu su zo da littafin da ya fi attaura da Qur'ani gaskiya, huwa ahda minhuma, su kawo idan suna da shi, attabi'u sai mu bi, in kuntum sadiqin, inda gaske kuke. Ba za su iya kawo. To shine sai Allah ya ba da wannan jawabin yake cewa fa in lam yastajibu, idan ba su iya amsa maka ba, ba su iya kawo wani littafi wanda ya fi attaura da injila, attaura da Qur'ani gaskiya ba, fa'al ka sani cewa annama yattabi'una ahwa'ahum, dama san zuciya kawai suke, ba gaskiya suke nema ba. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, babu kuma wanda ya kai bata fiye da wanda yake bin san zuciyarsa ba tare da shari'a daga Allah ba. Inna Allah la yahdi al-qawmal zalimin, Allah baya shiryatar da mutane waɗanda suke azzalimai. Ita ma wannan ayar muhallin shahid a cikin ta shine zargin san zuciya da nuni zuwa ga cewa wanda ke bin san zuciyarsa to wannan babu wanda ya kai shi bata. Duk yana so ya tabbatar mana da bayani akan cewa ne ba a yin addini kawai ka ce abin da zuciyarka ta raya maka ya kamata ya zama addini, kawai ka ce ka ci gaba da yi. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ci gaba da cewa a wani waje daban, wa inna kathiran la yudilluna bi ahwa'ihim bighairi ilmin inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin. Wa inna kathiran, kuma lalle da dama daga cikin su, da dama daga cikin su, la yudilluna, a wata qira'a kuma la yudilluna bi ahwa'ihim bighairi ilmin, suna batarwa ko suna bata da san zuciyarsu ba tare da ilimi ba. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin, Allah shi ya fi sanin waɗanda suke mu'taduna, masu wuce iyaka. Wannan ɓangare ne na aya cikin suratul An'am daga faɗin Allah, wa ma lakum alla ta'kulu mimma dhukira smullahi alayhi wa qad fassala lakum ma harrama alaykum, ko qad fussila lakum ma hurrima alaykum, duka akwai wannan qira'a, illa ma ittaratum ilayhi. To shine wa inna kathiran la yudilluna ko la yadilluna. Allah ya ce, Allah yana ba da amsa ne ga Yahudawa nan ma suka ƙara zuga kafiran Makka cewa dan menene za ku ce abin da kuka yanka da kanku, kuka kashe shi da kanku ya halasta a ci, amma abin da Allah ya kashe da kanshi ba za a ci ba. Kaga shubha ce wanda za ta kama kan jahili. Eh, gaskiya ne, mutuwa ta ɗabi'a kashewa Allah ce, mutuwa kuma ta yanka kashewar bil adama ne. Ya za a ci na bil adama a ƙi cin na Allah? Sai suka samu, suka ƙara musu shubha akan shubha su. To shine Allah yake cewa malakum Allah ta'kulu, me zai hana ku ci mimma dhikra smullahi alaihi, daga abin da aka ambaci sunan Allah akai, wa qad fassala lakum, alhalin Allah ya muku bayani dalla dalla. Akwai kira kuma wa qad fussila lakum, alhalin an muku bayani dalla dalla.
To masu fassara kuma suke karanta da ma harrama alaikum, Allah ya yi muku bayanin abin da ya haramta muku. Wa qad fussila, sai ka karanta da ma hurrima alaikum, an yi muku dalla dalla na abin da aka haramta muku. Duka ma'ana ce tabbatacciya. Wannan mabni al ma'lum, wancan kuma mabni ala ma lam yusamma fa'il. Ibnu Kathir ya ce duka wannan kirawoyi tabbatattu. Akwai kuma wa qad fasala alaikum, akwai wanda ya fasala lakum alaikum, fasala wanda yake bi tashil, fasala lakum sai zama fasala bi ma'ana wato bayyana. Amma wannan kira'a Ibnu Kathir wa min qablihi al-Imam al-Qurtubi duka sun ce ba ta cikin kira'a tabbatacciya. Ma harrama alaikum illa ma turittum ilayhi, sai abin da kuka tirsasu zuwa gare shi. To akwai maganganu guda biyu. Tirsasuwan, shin ana nufin abin da ya zo na bayani a cikin faɗin Allah hurimat alaikum kaza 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 kaza, sai aka ce faman qurra ghayra bagin wala adin kaza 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 kaza, wato abin da aka halasta aka ce hurimat alaikum almaitatu wad-damu wal lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri llahi bihi wal munkhaniqatu zuwa ƙarshe su, an haramta kaza, an haramta kaza, an haramta kaza. Amma sai kuma aka togace aka ce faman qurra ghayra baghin wala adin, wanda ya shiga cikin kunci, babu ta'addanci, babu wuce makaɗi da rawa, fala isma alaihi, to babu abin nan, babu zunubi akan shi. Shine wannan aya take ishara cewa illa ma turittum ilayhi, sai abin da ya zama muku na dole kun rasa yadda za ku yi da shi. Zahirin ayar abin take nuna wa kenan, zahirin ta mukiyaye. Amma al-Imam al-Qurtubi ya kawo wani iskali, wanda iskali ne kuma mai ƙarfi, cewa kaga ita wannan aya ta suratul An'am, suratul An'am ta ce illa ma turittum ilayhi, ita Makkiya ce. Waccan aya kuma ta hurimat alaikumul maitatu wad-damu, ita kuma tana cikin suratul Ma'ida ne, ita kuma Ma'ida madaniya ce. To bai yiwuwa suratul Makkiya ta yi ihala zuwa ga abin da ke cikin madaniya, domin ita makkiyan ta riga madaniyar sauka. Kuma gani tun ana Makka aka ce wa malakum Allah ta'kulu, a ciki ne aka ce illa ma turittum ilayhi, sai abin da ya zama muku dole. To wannan ma turittum ilayhi shine wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. To in ka ce ma harrama alaikum ɗin nan su ne abubuwan da ayar Ma'ida ta ce hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir zuwa ƙarshe. To sanda ake faɗan wannan zancen na cikin An'am, wacce ayar ba ta sauka ba. Sai zama kenan ma harrama alaikum ishara ne zuwa ga ma sayubayyanu lakum tahrimu fi ma ba'd, abin da za a zo a faɗa a nan gaba cewa an haramta muku shi. Haka al-Imam Qurtubi ya ce sai dai ma fasara haka, in ba haka ba akwai iskali, wallahu a'lam. A takeice Allah ya ci gaba da cewa wa inna kathiran la yudilluna. To ka karanta da yudilluna sai zama min adalla yudillu, sai zama muta'addi kenan, sai zama akwai maf'ul bihi boyayye. Yudilluna atba'ahum, suna batar da masu bin su. In kuma ka ce wa inna kathiran la yudilluna bi fathil ya, la yudilluna, wancan la yudilluna saboda ruba'i ne, adalla yudillu, wannan kuma dalla yadillu, sai zama la yadilluna su suke bata da kankansu, ba sa batar da wani. Da haka shi sa sai Imam Qurtubi yake cewa, Imam abin nan Tabari yake cewa qira'ar la yudilluna ta fi inganci, ta fi ba da ma'ana, saboda ana magana ne akan masu batar da wasu bayan dama can su an riga an yi kwandem ɗinsu a matsayin batattu. Da haka masu karantawa da yudilluna ƙira'a su ta fi nuna cikar ma'anar wajen, amma wacce ma dai ƙira'a ce tabbatacciya. La yudilluna a atba'ahu, su ne ita ce ƙira'ar masu ƙira'a Kufawa ke, su Kisa'i su suke karanta wannan, su Kisa'i da makamantansu. Da su kuma la yudilluna ita ce ƙira'an Basarawa, su Abu Amr da mutanen Madina suna fi. Ina fata mun gane. La yudilluna ko la yudilluna bi ahwa'i. In an ce la yudilluna sai a kaddara yudilluna atba'ahum, Suna batar da masu bin su. In kuma an ce la yudilluna, babu buƙatar takdiri, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wato da molanka kawai da san zuciya, ai bi ghairi ma'arifatin bi sihhati ma yaquluna, ba tare da sun san gaskiya abin da suke faɗa ba. Zaka ga duk wani wanda ya tara jama'a yana batar da su, da haka yake batar da su da magana wata take san zuciya, babu ilimi a cikinta. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin. Lalle Allah Ubangijinka shi yake mafi sanin suwaye wanda suke 'yan ta'adda masu wuce makaɗi da rawa. To kaga ita ma wannan aya, kamar waɗanda suka gabace ta, Malam Ibn Taymiyya ya kawo ta ne dan nuni zuwa ga yadda Alqur'ani yake zargin son zuciya, yadda Qur'ani yake nuni zuwa ga muni na son zuciya. Allah ka tsare. Wa qala ta'ala, Allah kuma ya ce: walan tarda anka al-yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, qul inna hudallahi huwal huda, wa la in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-'ilm, ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Allah ya ce walan tarda anka al-yahud wala nasara, sam da yahudu da nasara ba za su taɓa yarda da kai ba, hatta tattabi'a millatahum, sai in ka bi son zuciyarsu, ka bi tafarkinsu. Qul inna hudallahi huwal huda, ka ce musu shari'a Allah ita ce shari'a ƙwarai. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, idan ko har ka sake ka bi son zuciyarsu, ba da alladhi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi na gaskiya na Alqur'ani, malaka min Allah min waliyyin wala nasir, ba za ka samu wani wanda zai taimake ka ko zai jibance ka kuma bayan Allah, wato ya fita da kai a wurin Allah. Wannan aya cikin Suratul Baqara ita ma bayani ne akan nuni zuwa ga barnar da ke cikin son zuciya. Allah ya ce Yahudu da Nasara ba za su taɓa yarda da kai ba. Wato kamar da Ibnu abin da yake faɗa, Ibnu Jarir yake cewa su da Yahudu da Nasara ba za su taɓa zama radiyatan anka abada, ba za su taɓa yarda da kai ba har abada. Da haka fada talaba ridahu, ka yi watsi da neman sai ka sa sun yarda, ba za ka taɓa samun yarda su ba, za ka taɓa yin wani abu da za ka burge su ba kai musulmi. Da haka kar ka shagaltar da kanka da energy ɗinka da tunaninka, kana so wai sai ka yi wani abu ko ka faɗi wata magana ko ka bi wani tsari wanda wai zai sa Yahudawa su yarda da kai. Ba za su taɓa yarda da kai ba. Kaga da musulmi za su gano da sun kwantar da hankalinsu, da mun daina biye ma policies da oda da Yahudawa suke bayarwa. Yanzu za ka ga duk duniyar musulmai ana so a faranta wa Yahudu rai, ana so me za a yi su ce eh, mu ba 'yan ta'adda ba ne, eh, mu ba masu tada hankali ba ne, addinin mu ba addinin kunci ba ne, addini ne wanda yana da wayewa kai a bisa definition ɗinsu na waɗannan abubuwa. Duk da haka kuma an yi ɗin, amma ba su yarda ba. Ma'ana an saba wa Allah, an canza dokar Allah, an canza tunani, an canza tsari, duk ana so a biye wa nasu, a fusata Allah. Su ba su yarda ba, kuma an fusata Allah. Kaga asara ce ga musulmi. Duk irin yadda ƙasashen musulmai suka zama taba'iyuna, suka zama yan abu ya rima a shakiɗa a gun Yahudawa saboda rashin aiki da ire-iren waɗannan ayoyi. Amma kuma har yanzu Yahudawa ba su yarda da musulmai ba, ba su ba su abin nan yarda ba, ba su ɗaga musu ƙafa ba. Yanzu ji ba abin da ya faru a jiya jiya, jama'a. Wani ɗan ta'adda daga cikin 'yan ta'addan Kiristoci ya shiga masallaci ana sallar Juma'a, masallaci har guda biyu, yana yin film live stream, yana covering na abin da yake da machine gun, ya dinga harbin mutane sai dai kashe mutane 50 a New Zealand. Yana covering abin da yake yi ba, ya saka kyamara, body kyamara a jikin shi wadda take filming din me yake. Aka gani duk duniya. Duka ga bayanan suna yawa ko'ina. Amma wani sanata a cikin waɗannan kafirai da ya releasing takarda ta nuna alhininsa, sai ya juya da magana kawai akan musulmai, cewa kafa muga cewa yanzu musulmai a kashe, amma gaskiya su suka ja, saboda me yasa suka zo suka zauna a ƙasar mutane suna ta yin addinin su? You can imagine this nonsense. Su kuma duka kafafen watsa labarai na Turawa, ka yi imagining inda musulmi ne ya wannan abu, da shi ne breaking news a CNN da Al Jazeera da kowane gidan yada labarai, sawa'u print ne, electronic ne, social media ne, ko ina shi za a yi taɓa magana fiye da mako guda mai zuwa.
Amma tun da nasara ne yayi, ko sai aka ce sai abu ma bai ɗauki wani hankali ba, ko sai aka ce wani white ne, wani mahaukaci ne kawai. Yanzu ba sunan abin ta'addanci ba, tunda ba musulmi ba ne suka yi. Musulmi aka kashe a cikin masallaci, jama'a suna sallar juma'a, wallahi ka gani sai kai hawaye. Mata da maza, yara da manya, kawai ya dinga harbi, ya kashe iya kashe. Wajen mutum 80 suna asibiti ana ba su magunguna, a nan take sama da 40 suka mutu. Allah sa sun yi shahada. To amma duk da haka ba a tausaya wa musulmai ba, duniya ba ta tausaya musu ba, cewa aka yi su suka ja. Inda mutum wani musulmi ne ya kai hari a wani wuri inda kafirai suke, shugabannin musulmai su za su zama a kan gaba wajen yin Allah wadare da shi. Ba wai suna yin Allah wadare da shi saboda ita gaske abin da ya yi ɗin musulmi ne ba daidai ba ne, amma za su yi wannan Allah wadaren ne wai don su nuna wa Yahudawa cewa su fa suna goyon bayan abin da Yahudawa suke goyon baya. Kuma gane ƙoƙarin taraddi ɗin, ƙoƙarin neman shiga a gurin Yahudu, shi da saka ji shugabannin musulmai a kan gaba wajen yin Allah wadare da wannan. Ba wai dan Allah ya haramta zubar da jini ba, ba wai dan babu kyau zubar da jini ba, a'a, dan wai Yahudawa su ji daɗi. To wannan shine kuncin da muke rayuwa a cikin yanzu, kuma nubu'a ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take tabbata. Shine manzo Allah ya ce za a waye gari muna da yawa yawa na banza, yawan banza, gusa'un ka gusa'is sai. Shine kowa zai dinga dadimar al'ummar musulmai duk inda ya ga dama, kamar yadda mayunwata suke dadimar abinci a cikin kwano. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. A shahid shine Yahudawa jama'a ba za su yarda da abin da musulmi suke ba hatta tattabi a millatahum, sai in ka shiga addininsu. Al-milla suka ce kamar yadda abin nan al-Imam al-Qurtubi ya ce ismun lima shara'ahu Allah li ibadihi fi kutubihi wa ala alsinati rusulihi. Abin da ake nufi da milla shine suna ne da yake tattara duk abin da Allah ya shar'anta a cikin littattafansa ko ya aiko manzanni da shi, ana ce mishi milla. Gashi na an tabi millata Ibrahim, wato ka bi abin da Allah ya shar'anta wa Ibrahim, ka bi abin da Allah ya yi wahayi ga Annabi Ibrahim. Bambancin milla da addini, shi kuma addini shine abin da su mutane ɗin suka iya aikata, shine ma fa'alahu al-ibadu min al-milla, shi ake cewa addini. Da haka al-addin akhassu min al-milla. Duk abin da ake a cikin addini juz'i ne min al-milla, amma ba duk abin da ke cikin milla yake zama addini ba. Domin akwai abin da Allah ya aiko shi amma ba a aikatawa saboda an yi nas ɗinsa, ko kuma saboda baka samu halin aikata shi ba, ko baka ma sani ba. Yanzu millati Ibrahim da aka ce ba duka addinin Annabi Ibrahim Allah ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake bi ba, sai wanda Allah ya tabbatar masa ya ce ya ci gaba da yi. To da haka a nan idan muka lura abin sai aka amfani da lafazin cewa hatta tattabi'a millatahu, sai ka zama ɗan abu ya rima a sha kiɗa ga addininsu. Wato ba wai suna so ma ka shiga addini ba ne, ba su ce hatta tasbaha yahudiyan ba. Ko mun gane? Su ba so suke ka shiga yahudanci ba, so suke ka yi watsi da naka addini. Duk abin da suka ce a yi, a yi. Duk abin da suka ce a bari, a bari. To in kai haka ne kawai za su yarda da kai. Allah ya tsare mu. Ya ce a qul inna hudallahi huwal huda. Lalle shari'a Allah ita ce shari'a. Malamai sun hujja da wannan aya akan cewa aya tana nuni zuwa ga cewa al-kufru millatun wahida, kamar yadda al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake faɗa, shi da al-Imam Shafi'i, cewa da Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Me yasa ba a ce millataihim ba? Sai aka yi wato ifradin milla, sai ka bi addinin, sai aka kira addinin ƙwaya ɗaya, tare da cewa su biyu ne al'umma, kuma su ma ɗin su biyun suna faɗa da junansu. Wa qalat al-yahud laysat an-nasara ala shay, wa qalat an-nasara laysat al-yahud ala shay. Kaga dukan su ba wanda ya da ɗaya, amma kuma su biyun in suka haɗu a waje guda ba sa yarda da ku musulmai sai kun bi millatahum. To da kamata ya ce millata millatai him ko millata huma. Ko mun gane?
Yahudawa ba su da kai ba sai ka bi Yahudu, Nasara ba su da kai ba sai ka bi Nasara. Amma sai aka ce sai ka bi addinin su, sai aka ɗayanta shi. Sai suka ce to wannan nuni zuwa ga dukkanin kafirci addini ne ɗaya, musulunci a gefe guda, kafirci dukkan su a gefe guda. Lakum dinukum, bai ce lakum addiyanukum ba, waliyar dinu. Kaga lakum dinukum da shirka maguzanci da kiristanci da yahudanci da addinin buza da duk wani addini na kafirci duka yana cikin lakum dinukum. Kuna cikin addinin ku ɗin nan ƙwaya ɗaya shine al-kufr. To wannan magana suna yin ta ne saboda akwai lawazim ɗinta a cikin fiqh. Idan an ce al-kufru millatun wahida, kenan ba yahude da ba nasari za su iya gadan juna, za su iya auren juna, za a iya zartar musu idan suna rayuwa a ƙasar daular musulunci. Misali, wani ba yahude ne yana da mata kirista ko yana da ɗa kirista, idan ɗayan su ya rasu to ɗayan zai gaji ɗayan. Idan an ɗauka al-kufru millatun wahida, idan kuma an ɗauka al-kufru millatun, to sai a ɗauki zahirin faɗin manzo Allah sallallahu da yake cewa la yatawarathu ahlu millati, wanda suke bin addini daban-daban guda biyu ba sa gadan juna. Da haka ba yahude ba zai gaji kirista ba, kirista ba zai gaji ba yahude ba. Haka dai haka dai, wallahu a'lam. Wannan masail ne fiqhiyya wanda malamai suke fitarwa daga cikin wannan aya. Malam ya ci gaba da cewa Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, idan ko har ka bi son zuciyarsu, ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, bayan wannan alqur'ani da ya zo maka, malaka min Allah min waliyyin wala nasir, baka da wanda zai tare ka ya taimake ka ko ya zama maka wali idan Allah ya tashi kama ka. Allah ya tsare. Wa qala ta'ala qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi wa la tattabi'u ahwa qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathira wa dallu an sawa'is sabil. Yace kul, kace musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ahlul kitabi, ya ku yahudu da nasara, la taghlu fi dinikum, ku daina zaƙewa a cikin addini, ku daina zafin kan addini, wuce makaɗi da rawa, ghairal haqqi, akan abin da ya wannanci gaskiya, wala tattabi'u ahwa qaumin, kar ku dinga bin san zuciyar wasu mutane, qad dallu min qablu, wanda dama can sun bata, wa adallu kathiran, sun batar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'is sabil, sun bata daga tafarki madaidaici. Wannan Ahlul kitabi da ake magana ana, malamai sun ce ana magana da ahlul kitabin zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi sa aka ishara zuwa ga ahlul kitabin can baya da Allah ya ce wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl, kar ku bi soye-soyen zuciyar wasu mutanen da su sun bata tuntuni, su ne kakanninsu Yahudawa da suka riga suka bata kenan, suka shuɗe. Wa adallu kathira, kuma sun batar da mutane da yawa. Kaga yanzu wannan wurin, wannan gabar tana ƙara goyon bayan wacce ƙira'ar wa inna kathiran la yudilluna kenan ko masu batar da wasu. Wa adallu kathira, sun batar da wasu, wa dallu an sawa'is sabil, sun bace daga hanya madaidaiciya. Wannan maimaitawa da aka yi qaddallu wa adallu wa dallu, aka ce at-takrir huna lidilalati ala annahum dallu marratayn, qaddallu da kuma wa dallu an sawa'is sabil. Me yasa aka maimaita bata? Dan nuni zuwa ga cewa sun bata ne su biyu. Bata ta farko shine iyayensu da kafiransu batattu da suka haifi su cikin bata. Bata ta farko kenan. Wa abawahu yuhawidani aw yunasrani. Bata ta biyu, bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shari'a suka ƙara kafirce mata. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Da abin da ya zo musu suka zo sun san shi sai suka ƙara kafircewa. Da haka sai zama bata su ninki biyu ce. Dama akan bata suke, sun bar addinin na Annabi Musa din, sun kama son zuciyarsu, amma suna ta tutiya cewa muna jiran annabin ƙarshen zamani ya zo za mu bi shi. Da ya zo, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, da abu ya zo musu gashi suna ganin shi sun san shi, ya arifuna kama ya arifuna abna'ahum, sai suka kafirce. To wannan shine batan su na wa dallu an sawa'is sabil, suka bata suka bar tafarki madaidaici. Ita ma wannan aya kamar yadda ake gani ya uwa masu albarka, Allah yake cewa wala tattabi'u ahwa qaumin qad dallu min qabl, kar ku son zuciyar wasu mutane wanda suka bata tuntuni.
Sai Malam Ibn Taymiyyah ya ce wa kathiran, so da dama, ma yubtala kathirun min ahli samai, da dama daga cikin mutane masu sauraron kaɗe-kaɗe ɗin nan suna samun jarabawa bi shu'batin min halin nasara, da wani yanki na irin ɗabi'ar Kirista, min al-ghuluwi fi din, na zaƙewa a cikin addini, wattiba'i ahwa'i qaumin qad dallu min qabl, da bin son zuciyar wasu mutane da suka riga suka bata. Wa in kana fihim man fihi fadlun wa salah, ko da yake zaka ga a cikin su ba akwai wanda suke mutanen kirki ne, masu falala ne. Za ga wani dan bid'a mutumin kirki ne a wajen ɗabi'arsa da halayensa da kula da ibada da zikirori da gaskiya da riƙon amana, amma kuma yana yin wasu abubuwa a cikin addini wanda suke ɓata ne da ɓarna ne. Da haka wannan salaha tashi tana nan, wannan ɓarna kuma tana nan. Fahum fi mabtada'uhu min zalika dalluna an sabilillah. Zaka ga a cikin wannan abin da suka kirkiro na barna, to batattu ne, sun bata farkin Allah. Wancan alherin ba zai kai su ko ina ba. Sai ka ji an ce ga wani fasto, sai ka ji ana ziga shi a ce ai mutumin kirki ne, yana taimako, yana kiran mutane ya ba su abinci, mutanen cocin shi yana ba su scholarship. Wani ma har ya hauro cikin musulmai, ba haka suke ba, ya zo ya kafa foundation, ya tsallako daga can ƙasar arna ya zo nan ƙasar arewa, ƙasar musulmai, ya kafa wani foundation yana ba da scholarship, ai ta yaba mashi, ana ganin shi wani mutumin kirki. Har in ya mutu, saboda jahilcin mutanen muka ji ana mai addu'a, ce ai mutumin kirki. To duk wani kirkin kan babu imani, kirkin banza ne jama'a. Alherin da zaka samu, mun karanta a baya, shine biyan ka da Allah zai yi shine wannan shaharar da zaka samu da ɗaukaka a duniya, a ji labarin ka, sunan ka ya fito ko ina, a lissafa ka a cikin Guinness Book of Record, a baka award a can, a kira ka can taro, a baka ambassador na Majalisar Ɗinkin Duniya, ko na kula da yara, ko na 'yancin mata, duk ai ta baka wasu ausima, wasu shara da ausima da ake ce musu, wasu award da medals na banza da wofi, wanda duka ba za su yi maka amfani a lahira ba. To da haka in ka ga mutum wai da salaha da nagarta amma bai da imani, baya bin addinin Allah, kar ya burge ka, domin wannan shine asalin tushe, tauhidi da imani. Da haka ake samun mutane batattu a cikin aƙidarsu, amma kuma suna da kirki a cikin halayensu, suna da salaha, suna da nagarta. Yahsabuna anna hadhihi albid'ata tahdihim ila mahabbatillah. Sai kaga kuma suna tunanin cewa wai wannan bid'ar ma da suke yi za ta kai su zuwa ga shiriya, zuwa ga tafarkin Allah. Wa innaha latasudduhum an sabilillah. Alhalin kuma yadda abin yake, bid'ar tana katange su ne daga hanyar Allah. Fa innahu, domin su ashau an dhikrillahi alladhi huwa kitabu, sun yi abin sun samu dindini daga ambatan Allah wanda shine littafin Allah. Asha, in aka ce asha ya ashu ushwan, shine mutumin da yake da da'ufa basru ko kuma azlamat ainahu. Daga nan ake cewa al'amash, mai dindini wanda baya gani sosai, mai gani haka garara garara.